Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa don ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Kori.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Kori da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
‘Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ashe haka kika iya dafa Indomie? Gaskiya ban san cewa wannan Indomie mai ɗanɗanon kaza haka take da daɗi ba. Ga kuma Dahir Kori kin baza mata. Rawun na biyu kenan.
Yanzu dai ciki ya ɗauka ko?
Ciki ya ɗauka.
Haka yake. Yanzu abin da za a yi. Tunda dai ka ci abinci ka ƙoshi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yawwa. Sai ka tashi ka lallaɓa ka tafi gida.
Anya.
A wannan daren anya ku zan iya tafiya gida, Bestie?
Kai? A'a Alhaji. Ka san komai zan iya amince maka da shi. Ka san kai nawa ne a nan ma ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma gaskiya ba zan iya lamuncewa ka kwana a cikin gidana ba. Saboda duk inda mace da namiji suka keɓe, na ukunsu shaiɗan ne. Alhajin da kake gani a haka, wani mummunan alaƙa bai taɓa shiga tsakanina da wani ba. Ba harkata ba ce, ba na wannan sabgas, ba na wannan rayuwar. Ban yarda da 'yan ɗauke-ɗauke na shi ma saboda na samu na sa abu a cikina nake yin haka. Abokanan nan nawa da kake gani ko biyu, abin da ya sa mu'amala na ta yi tsauri tsakanina da su ba komai ba ne. Saboda su ma kusan yanayi na ɗaya da yanayin su ɗaya da ni. Ba maneman mata ba ne. Ni kuma harkan banza dama ni kuma ba nawa ba ne. Na ɗauke su wa'annan suna mun kallon tamkar namiji, ni ma ina musu kallon tamkar mata, haka muke wa juna. Ba ni da wani mummunan alaƙa da su, shi yasa muke tattare da su tamkar ƴan uwa. Idan na amince maka kwana a cikin gidana, gaskiya ban kyauta wa kaina ba. Kuma ka gan ni nan ina wa kaina fatan a koda yaushe in mutu a cikin tsarki in je na haɗu da mahaliccina. Ka ga bai yiwuwa in sha wahalar duniya in zo in sha wahalar lahira. Ina da tabbacin cewa na kwanta dama zan samu rabauta wurin Ubangijina. Gaskiya ba zan iya yarje maka kwana cikin gidana ba.
Gaskiya Bestie, biki taɓa burge ni ba irin yau, na yi mamaki. Kuma alal haƙiƙa ni kaina dama a zamantakewa ta da ke na ɗan lura da wani abubuwa. Shi ne ma dalilin da ya sa har na samu dama nake iya rayuwa tare da ke. So ina mai tabbatar miki da cewa ni kaina ko da za mu zauna da ke wuri da insha Allah abin da ake tunanin mummuna ba zai faru tsakaninmu ba. Sai dai kawai ɓacin rai ya sa ni ina shirin aikata kuskure wanda kuma dama cewa akai kada mu kusanci juna ɗin. Bi iznillahi za a wayi gari ke ma kin daina ɗaukan abin kowa, za ki ci gaba da rayuwa irin yadda kowa yake rayuwa cikin aminci. Akwai sabon tunani da nake da shi a kanki kuma insha Allah zai tabbata. Bestie, wai ya sunan ki na gaskiya ne?
La, ban taɓa gaya maka sunana ba ko? Sunana Sadiqa.
Eh, gaskiya kenan. Allah sarki.
Hello Hajiya.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, na gaji. In na yi magana a ce mutum bai da kunya. Ɗanki so yake ya kashe ni? Bakin cikin yau daban na gobe daban? Ba zan iya ba, na gaji.
Kamar ya?
Ɗanki tun safe ya sa ƙafa ba cikin gidan nan. Gashi yanzu ƙarfe 3 na dare ya tafi ya banni cikin kunci da damuwa. An ɗauke wuta tun safe. Bai san halin da mutum yake ciki ba. Yana can yana yawo yana gantali da 'yan iska karuwai a titi. To ba zan iya ba, na gaji. Da na san haka halin ɗanki yake da ban aure shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kira shi a waya, wayarsa ta shiga, kun yi magana ko kuwa?
Eh, na gaji, na gaji, ba zan iya ba. Kawai ya zo ya sauwaƙe min. Ya zo ya sauwaƙe min ƙarfe 3n dare. Duk namiji na gari yana cikin gidansa a killace yana zaune. Amma wannan ƙarfe 3n dare yana yawo a titi.
To kina ji? Ki yi haƙuri. Duk abin da baka gani ba, baka yanke hukunci a kansa. Kin gane? Kalmar ta yi tsauri. Kalmar ta yi tsauri ki ce wai yana neman mata, ba kama shi kika tabbatar ba, amma ki bari in Allah ya dawo da shi ya zo za mu zauna da shi za mu yi magana, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Zan kira shi yanzu a waya.
Yawwa. Kawai ni a yi ta ta ƙare. Yawwa, gwara kawai ni a raba auren nan, ba zan iya ba, na gaji. Ba zan iya zama da shi ba. Ai duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, wallahi shi ma ba zai rintsa ba. Mu zuba mu gani.
Haba kakana, haba kakana, saboda Allah da Annabi wace irin rayuwa ce wannan? Kake so ka sa kanka a ce ka bar gidanka ƙarfe 3n dare baka dawo ba, wai kuma kalmar kana wajen karuwa. Wani irin zance ne wannan saboda Allah da Annabi? Duk matan duniya ka rasa wacce zaka nema sai karuwa, me ya kai ka gidan karuwa?
Ja, ki yi haƙuri. Amma ni ba kun karuwa na je ba gaskiya. Kawai dai tunda ita ranta a ɓace yake, tana da damar da za ta faɗi duk abin da take son ta faɗa saboda tana jin haushi. Kuma dama ita idan ta yi fushi kowace irin kalma tana iya yaɓa kowa. Ni ma wata ran karuwan za ta ce da ni. Inda take gaya wa mata, ni ma za ta iya gaya min. Ki yi haƙuri. Ni kawai gidan ne ya mun zafi. Na ɗan tafi neman mafaka. To in dai da na je ɗin dai gaskiya dai ban dai yi miki bayani ba ne kawai, amma dai gaskiya ba irin abin da ake tunani ba ne. Alhamdulillah, ki gode wa Allah, ni Allah ya tsare ni bana daga cikin masu aikata irin waɗannan abubuwan da ake tunani da take zargina da su.
To, amma dai na sani in masifa ta yi masifa namiji yana barin gidansa ya tafi wani waje, amma duk inda za ka je, ai nan za ka zo, nan ne inda za ka samu kwanciyar hankali. Ba ka tunanin mazan unguwa za su fara canja ma kallo, su fara canja maka suna? Duk namijin arziki ƙarfe 10 zuwa 11 ya dawo cikin gidansa, amma a ce ƙarfe 3, sama da ƙarfe 3 sannan za ka dawo ka shiga cikin gidanka, ai sai a maka wata fassara ta daban. Dan Allah dan Annabi a gyara. Tun da ta kira ni a waya har yanzu ido na zafi yake min. Tun lokacin ban koma bacci ba, haka na kwana tun gurgur. Me daɗin wannan abun?
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, in Allah ya yarda duk koma menene ina yi miki bayani a gaba. Amma dai ita haka take, duk wanda ta kula ni sunanta kenan a gurinta.
Subhanallah.
In dai mace ta kula ni sunanta karuwa. Ko a ina take duk mutuncinta ko limamiya ce.
Allah kiyaye gaba.
Amin amin.
A'a, ikon Allah. Ƙaddara. Namiji da kwancacce.
Shi Kibo lafiya ya aje ni a nan ne kuma shiru ya ƙi zuwa. Dan fa ban fiye son zama irin area haka dry ba. Wallahi in ya jima yanzu zan yi saɓa. Ah, yawwa.
Ah, kai, Bobo.
Kibo.
Bobo, ya ake ciki ne?
To ai ina ta jira na ce lafiya dan ni wannan kiran naka fa.
Wallahi tallahi na gaya ma ai harka ce ta samu fa.
Ah, wani mage ka san wani ne ko ya?
Wani mage? Wai yarinyar nan ta fara kawo maza gidan nan?
Kai, wace yarinyar?
Ah, bestie mana.
Besti?
Eh.
A'a ba Kibo, hira kake.
To alhajin nan, ina alhajin nan?
Eh.
Jiya a gidanta ya kwana.
Bestin wai?
Bestie mana, ga shaida nan. Ga shaida nan.
Gaskiya ne, a bayan layin mu ya ajiye motarsa domin da idanuwana na ga shigarsa.
Kai Kibo, ban yadda ba. Kai fa ka san Besti yar amana ce, kuma harkar nan mun yi da wajewa, mu duk shiriritar da za a yi ba mu wannan layin.
Na sani.
Mun ce mu ma mun yi wa kanmu iyaka, ba mu ba harkar mata, don haka ita ma ba ruwanta da maza. Ko ka manta ne?
Shine abin da ma nake ɗaure mun kai.
To ya za a yi Besti ta shigo mana? Ka san fa in aka shigo da wannan harkar gaba ɗaya fa mun zama nama, harka ta lalace.
Harka harka ta lalace tabbas. To yanzu ka san me ya kamata mu yi? Zuwa za ka yi Ka daki ruwan cikin ta kaji yaya. Idan har an tabbatar da haka, to ba mu ba ta, ba wa ta yi nan mi nan kawai.
Eh to kai ma ka yi magana, amma fa gaskiya in Besti ta zo mana da wannan sabgar fa sai mun kwikuya mata.
A dole ne, dole ne.
Saboda ta wargaza mana tafiya. Kai ka tabbatar abin da ka faɗa gaskiya ne?
Gaskiya dai kam.
Gaskiya ne.
Ka gane? Akwai wata wannan wayar da kake gani fa ni dukan kanta za a yi. Zuwa za mu yi mu nemi jeboyi mu ji ya za a yi ne.
Eh to kuma haka ne ba.
Ka san kwana biyu garin ya ɗan kulle.
Kuma kada abokin mu fa ya san harkar da ake. Masa to, mun gode fa.
Eh to kai shikenan sai ya Da Allah mu gani.
Ni ina nan.
Wayar ka ɗan ara mana da kati?
Je ka, je ka, je ka. Abokin nawa ma.
A to banda abin ka ai dole an ɗan ya kuce shi ko yaya.
Abokin Yanzu dai mu yi ta wajen jeboy, mu yi ta wajen jeboy.
Ni musulma ce, kuma ke ma musulma ce. Ina so in tambaye ki tsakaninki da Allah, me alaƙar ki da mijina?
Wallahi ki yadda da ni. Tun ran da na shigo gidan nan muka samu wannan matsalan da ke, to wallahi wata alaƙa ba ta ƙara shigan tsakanina da shi ba, ko ta kiran waya, ko ta text, ko ta wani mu'amala dai ta haɗuwa ba ta ƙara shigan tsakanina da shi ba. Ke kanki kin sani na so shi a baya. Amma kawai da na zauna na yi tunani, na kawai na bar miki mijinki. Babu wata alaƙa tsakanina da shi yanzu.
Ta ya zan tabbatar yanzu haka ba wata alaƙa tsakaninki da shi?
Ki yarda da ni. Tun ran da na zo gidan nan muka samu matsala da ke, to wata alaƙa ba ta ƙara shigan tsakanina da shi ba. Kin sani ba zan miki ƙarya ba.
Ok, bari ina zuwa, bari in duba wayata. Na san duk inda zan same shi, ta inda yake, sai na nemo shi.
Aikawa salo, ɗaukawa salo.
Wajenka muka zo.
Na sani.
Ka gane waccan motar?
Na santa.
Me yasa kai mata abin da kai mata?
Kamfanin da ya ƙera injin shi ya nuna yadda za a yi.
Kai har ka isa ka ce haka?
Ban isa ba.
Me ya takamar ka?
Daidaiton inji da baƙin mai da API da ya dace da shi shine takamata.
To ka yi mana laifi.
Taimakon kuma ne.
Muna magana?
Amsa magana ga mai magana baya ɓata magana sai an saba magana.
Baka san motar S zamani ba ce?
Na sani, shi sa ma ne mata juye da baƙin mai na Amasco mai tambarin APISN daidai da motar zamani.
Wannan tukuici ne, ban taɓa jin daɗin motata ba sai yanzu.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Har ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku. Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
A'a. Lafiya daga ina? A? Na ce daga ina waye baki damar shigowa wannan kaban din? Eh, me ya kawo ki cikin gidana? Daga ina ko baki magana ne, kurma ce ne?
Dama wannan abin ce mijina ke zuwa wajenta?
A'a, flashback, reverse back. Ashe ke ce? Ke ce matan nan da Allah ya bawa miji kike ta masa haka haka. Iya kanki kika zauna cikin gidanki ki dam ƴan mana jaju.
Ki dube ki. Me ya gani yake zuwa nan?
Haba Hajiya, ki fa iya bakin ki fa, in ba haka ba zan seta miki zama fa.
Mijina ya fi ƙarfin ki in jin gaya miki. Banza kawai. Me yawo a titi. Karuwa.
What? Karuwa?
Yes.
Kin san wace ce ni ke kirana da karuwa?
To me suna kin ba karuwan ba ne ke rayuwa a nan gurin?
Ki ƙara ce min Ba zan lalata miki fuska.
An gaya miki karuwa. An gaya miki karuwa.
Wannan yarinya me take nufi ne? Kenan ta sake sa kafa ta fita daga gidan nan ba tare da izini na ba? Wannan wani irin iskanci ne da wulakanci. Yarinya, kin gama rena ni? Idan ma bana buƙatar ki a cikin gidan nan, ai hakkina ne in san ina ki zuwa. Wannan fa yayi yawa ba.
Umma, Dama akwai wata alfarma da nake so in roƙe ki.
Na?
So nake zan ɗan je gida ne, zan ɗan yi wani uzuri a can.
A'a. Kin ga ba mu yi haka da ke ba, Amina. Ke muka yi da ke, kin zo gidan nan kenan ba tafiya. Daga ɗakin nan nawa sai ɗakin Aliyu kakana. Kuma yanzu ki bijiro min da zaki tafi, wani abin aka yi miki?
A'a Umma, ko ɗaya babu abin da aka yi min. Kawai dai lokacin da zan je gidan ne na ga ya riga da yayi. Da kin ɗan yi haƙuri kin daure kin bar ni na je ɗin. Da buƙatar hakan yanzu dai a wannan lokaci.
Amina, ba ke min ƙarya. Ki gaya min tsakaninki da Allah, idan wani abin aka yi miki ki gaya min ɗau mataki a kai, amma maganar tafiyar ki gida babu ita, ban yarda da wannan tsari ba.
A'a Umma, Umma, gaskiya maganan gaskiya na farko dai Aliyu yana da aure. Kuma hankalin shi kwata-kwata baya kaina, yana kan matarsa. Ya kasa ya fahimci irin tsananin ƙaunar da nake masa da kulawar da nake son bashi. Sannan kuma ni ba zai yiwu ni ina ƴa mace in dinga ɓata lokacina a kansa ba. Shi kuma yana can yana gina nashi iyalin. Shi yasa nake ganin kamar saboda kada zumuncin mu ya taɓu kawai a haƙura da wannan haɗin. Tunda dai Allah ya gani dai mun yi dai iya ƙoƙarin mu daga ni har ke. To Umma, kawai a yi haƙuri, kawai a haƙura.
Kina ji? Ba ni magana ɓata zumunci. Zumunci gyara shi za a yi. Aliyu dai ni na haife shi, ke kuma ‘yar uwata ce ta jini. To saboda haka ki ƙyale ni, abin da na ɗauko niyya na alkhairi wannan haɗi sai na ga na yi shi. Sai inda buzu ya ture wa naɗi. Insha Allahu ba wani abu da zai faru tsakaninki da Aliyu sai alkhairi. Daga nan za a raka ki ɗakin aurenki da Aliyu kakana ana ayyiriri na naye. Magana tafiya gida ban yarda da ita ba, ki shiru ki zuba min ido. Duk abin fa da ya zafi maganinsa Allah. Ki yi haƙuri. Ai da haƙuri aka ce da rashin sa ƙalilan ne. Ɗan takin ƙis ne. Don aka yi haƙuri kuma kowa za a yi da shi. Kin ji? Allah ya miki albarka.
Ba dole hankalinka ya kwanta ba, kai kana gida hankalinka a kwance. Haba Aliyu, wallahi ba zan iya ba. Na gaji. Aliyu, ka rasa wa za ka kula sai wannan 'yar iska. Aliyu, karuwa mai rayuwa a Kango. Aliyu, ka ga abin da ta mun. Duk ta mamake min jiki kamar ta maka da bulo.
Yanzu ke ki sa kafa ki fita daga gidana ba tare da izini na ba, ki je yawon ki, ki tafi gantalinki, matsala ta faru da ke, amma saboda ni ne karkatacce kukan ki mai daɗin hawa, ni kika zo kike sauke wa kwandon bala'i.
Wa ya ja mun? Ba kai ka ja mun ba. Wace ka kula ta? Aliyu, ka rasa wa za ka kula sai wannan 'yar iska karuwa mai rayuwa a Kango. Duk ta mamake ne kamar wacce aka maka da bulo, ka duba ka gani. Duk kai ka ja mun. Wallahi ka cuce ni, wallahi Allah ya isa na. Aliyu, Allah maka arziki. Aliyu, ka ga gidan da Allah ma, ka rasa wa za ka bi sai wancan mai rayuwa a Kango. Wallahi Allah ya isa, wallahi Allah ya isa na.
Ni na kai ki? Ni na kai ki je a buga miki bulo? Eh? Ni na saki? Fitan ma da kika ba tare da izini na ba, shi ba cikin laifi?
Wallahi ku jira sammaci, ina da iyaye. Wallahi sai an bi min hakkina.
Allah tsakanina da kai Aliyu, wala ka cuce ni. Ka duba ka gani. Duk ta mamake min jiki sai ka ce da bulo.
Besti, ina so da Allah ki gaya min gaskiya abin da ya faru tsakaninki da matata.
Ai, Alhaji ba ƙaramin ƙoƙari kake ba. Ta biyo na hannun kyakkyawan mace, ta biyo na hannun wajen tashin hankali. Ya kai da har dambe tsakani ga Allah Alhaji. Ai ba ta yi wa kanta adalci ba. Igiya uku ba nan bace ba fa. Dan ma na tausaya mata na saita mata fuska iyayen da kawai dai saboda na san zaka je zaka ga fuskan nan. Ban saita shi da kyau ba, na ɗan tattaɓa shi dai kawai. Amma in fa tsautsayi ya ƙara dawo da matarka nan wajen. Idan tsautsayi ya ƙara dawo da matarka nan Alhaji. Kai.
Babu shakka ko me ya faru tsakaninki da ita, shari'a ba za ta fitar da ita ba. Domin ita ce ta ɗauko ƙafa ta zo har inda kike. Ni ma ba da izini na ta fito ta zo wurinki ba, ban sani ba. Ko da yake ba zan ji daɗi ba idan aka ce wani abu ya faru da ita mara daɗi. Saboda a sanadina ne, kuma ko ba komai dai matata ce. Amma dai ki yi haƙuri.
Alhaji kenan ba damuwa. A matsala.
Haƙiƙa ina cikin takaici. Matata a ido ba ta yi kamar da za ta yi masifa ba. Amma ban san me ya mai da ita haka ba. Take ta zargi na akan abubuwa kala-kala da bata taɓa gani ba. Muke ta samu wannan dalilin ya sa gaba ɗaya ta fitan min daga raina. Ba zan ɓoye miki ba bestie. Ta kai ta kawo yanzu babu inda nake zuwa nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwata sama da in zo wurinki.
Ba ka da matsala Alhaji, ai kai nawa ne. Lafiya lau ne ai.
Gaskiya ne. Shi sa nake so in ƙara baki dama na ƙara ɗaga darajarki. Ni ma bana jin daɗin yanayin da kike rayuwa. Ina so ki dawo kusa da ni.
Haba Alhaji, ya za ka ɗauko wannan maganar? Ta ya za ka sa gaɓoɓin ƙafafuwana su yi sanyi zuciyata ta karaya? Ai ni a cikin sabgogina Alhaji babu soyayya a cikinta. Wallahi Alhaji babu, ai tsakanina da kai akwai tazara mai tsawo, ai tsakanin sama da ƙasa Alhaji ai akwai tazara. Ai ka yi min nisa Alhaji, tsakanina da kai ai sai girmamawa, ba wannan sabgar Alhaji babu. Ma daina wannan bayanin kawai.
Bestie, a soyayya babu wannan. Ni da ke duk ɗaya ne. Asali ma dai ni da ke dukkaninmu mutane ne mu kuma musulmai. Ke ma da kika samu kanki a wannan rayuwar na san ba haka kika so ba. So in kin bani dama ina ganin rayuwar mu za ta yi kyau. Ki tunani akan haka. Abu na gaba, ina so ki tunanin wace irin sana'a za ki iya yi sai na baki jari ke ma ki riƙa yin sana'a, wataƙila wannan abin zai ɗebe miki kewa, ke ma ki ci gaba da rayuwa cikin kima da daraja da mutunta kamar kowace ƴa mace.
Alhaji yanzu ka yi magana. Ma maganan soyayya ka ajiye ta a gefe, wallahi ni ban san ta ba kuma ban san hanyar ta ba. Amma in dai gatan za ka min Alhaji, kawai a samu zan samu sana'a zan maka magana. Amma ka gama mun komai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Shikenan. Ba damuwa. Allah ya kiyaye gaba. Na gode. Sai na shigo.
Kina ji? Kawai ma da ke a gida. Dan maganan gaskiya in gaya miki gida zan dawo. Eh, ni na faɗa amma kuma yanzu na janye kalamaina. Na faɗa hakan ne kafin na san wane ne shi. Amma bayan sanin wane ne shi gaskiya ba zan iya ƙara ci gaba da zama ba. Yanzu ma in gaya miki ta taɓarza muke ta yi da ita akan ta bar ni in dawo gida ta ƙi. Tsaya ki ji. Ranar nan da kunne na na ji suna magana da shi da Umma tana mishi faɗa akan abin da yake yi. Yanzu fa ya riga ya canza ɗabi'a, neman mata yake yi. Wallahi ba ƙarya nake ba, ba sharri nake mishi ba. Neman mata yake yi, ba ma a gida yanzu yake kwana ba. A A gidan matan banza yake kwana yanzu. Ni kuma ya za ina kallon kashi da rana na taka. Ni kuma ido na biyu sai in shiga wannan makauniyar hanyar.
Amina, da wa na ji kina waya kina faɗa abin da bai dace ba? Yanzu ke har kin yarda da abin da matar Aliyu take faɗa a kansa? Ki ce wai ɗana yana neman karuwa? Fi sabilillah kin min adalci ko kin masa adalci?
Umma, ni fa ba zargin ya Aliyu nake yi ba. Gani ne Umma, da kunne na na riga na ji, da kaina na gani. Kuma saboda ke da kanki ranar nan na zo wucewa na tarar kina yi mishi faɗa akan abun da yake na rashin kwana a gida. Kuma da abun da ake cewa, kuma bayan haka matar shi da bakinta ta faɗa. Matar shi da bakinta ta faɗa min ta ce neman mata yake. To Umma, dan Allah dan Annabi kuma sai ki bari in auri mutum a makance. Sai ki bari ina kallon kashi da rana na taka.
Kowanne namiji yana cikin masifa a gidansa zai iya barin gidansa ya tafi wani wajen domin ya je ya samu sauƙi. Kuma sharrin matarsa ne da za ta faɗa miki ke ki hau kai ki ɗaura, ba ta son a yi mata kishiya. Komai za ta faɗa, za ta iya cewa Aliyu ɓarawo ne, za ta iya cewa Aliyu maye ne, kowace masifa da bala za ta ɗauko ta ɗora kan Aliyu domin kar ta ga an mata kishiya. Amma ke har kin yarda da abin da take faɗa? Ban ji daɗin wannan abun ba Amina a bakin ki.
To Allah ya kyauta, Allah ya rufe asiri.
Shikenan, ni yanzu ba yanda zan yi da ke. Ba zan tursasa ki in miki dole ba. Allah Ubangiji ya zaɓa abin da ya zama alheri. In kin ga tafiyar zaki shikenan, in kin ga zaki haƙuri ki zauna akan abin da na ɗauka zan yi shikenan. Amma ban ji daɗin wannan kalma daga bakin ki ba Amina.
Ki yi haƙuri Umma.
Ba komai. Allah ya rufe asiri. Allah ya kyauta.
Na dama shi gwano baya jin warin jikinsa da yake ɗanta ne. Shi ai kin ga kaga ta goyi bayan shi, amma ni kawai sai in je in ɗauki abun da zan cutu. Billahi lazi gida zan tafi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Ko shi yasa Aliyu ya dawowa cikin gidan nan? Ba dai sake ni yayi ba. Kai, ba zan buɗe takardar nan ba. Kar fa Aliyu a ce saki ne yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa ba saki ne yayi ba. Shi yasa gidawa cikin gidan nan? Aliyu.
Besti.
Ina jin ka.
Fa kwana biyu ba mu gane al'amarin nan ba, shi yasa kawai na duro in ji ya ake ciki ne. Kin san ke ce abokiyar cin mushen nan, kawai kuma da kin samu dama shikenan sai ki faka mu a side, ai ba haka ake ba.
Haba Bubu, ban gane ba, ban gane maganar da kake faɗi ba, kamar ya kenan? Ban ga ta ya zan faka ku gefe guda, kan me zan faka ka gefe guda? Haba Bubu.
Kwanan mu nawa rabon da ai duty. Kuma kin san ke ce uwar gayyan nan, shikenan kawai kuma sai ki fasa taro. In wata harka ce ta faɗo ai sai a sanar da mu, mu ma a yaga mana, ba kawai ki faka mu a gefe ba.
Idan harka ta faɗo Bubu, ka sani na sani zan sanar da kai, zan kuma gaya maka. Ka san ni ba na harka a munafunce, ka san ni ƴar dar da dar ce.
Wato ai
Babu yanda za a yi in dinga buga wasa ni kaɗai ina kwashewa ni ɗaya Bubu, ai ba zai yiwu ba.
Ma ka sani.
To gashi kuwa sai dai mu ji labari. Na ji an ce wani gabi har ma fakin yake da mota ya kwana ma a gidanki. Ana ana haba haba Ban yi zaton haka daga gare ki ba, bestie.
Kai, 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 kai. A'a, ashe Bobo, maganan da nake ji a cikin gari gaskiya ne. Ashe jita-jitan da nake ji gaskiya ne. Kun je kuna yama ɗiɗi da ni, kuna faɗin maganan da kai ka san ba haka ba ne. Bobo, babu ta yanda za a yi in ɗauko wani wai da tsumman namiji wai ya kwana a cikin gidana, me zai mun ji da katako? Kai da kai ka sani na san cewa ɗaya suke. Kai ka san harka na, ka san mushen da nake ci, ka fi kowa sani, Bobo. Ka sani sarai.
Confirm yana zuwa ɗin kenan.
Ah.
Hey, lallai bestie kin sauka daga layi. To wallahi ba zai yi ba. Dole ki dawo ruwa, ba zai yi muna fita muna buga harƙalla kwana biyu mun yi ƙaf kuma kawai ki ja gefe wani shashasha ya zo yana shaƙa miki in kin
A'a. Bobo, kana ganin harkan nan akwai ci ne wai? Kana ganin akwai mafita? Ka fa san ni fa, na san ni, ka san ni, na san ka fa. Yanzu nan fa zan baza harka fa.
Bestie, kin fa san ni ma eh.
To a buga ta mana, a buga. Kai ka sani na sani.
Ina faɗaga miki ƙafa ne saboda
Kai, raba kanka, raba, raba kanka, a buga ta watse.
In ban buga miki ƙarfi.
Kai!
Kai kai kai.
Ai dama muna da labarin ku, in kere na yawo zabo na yawo.
Dama informer ka zama?
Kai officer!
Amma lakwaye kika.
Dama informer ka zama, Bobo.
Ba za ku yi mun shiru ba.
Bobo, informer ka zama mun.
Tsaya a nan ke ma, kar ki sake ki motsa, tsaya a nan inda kike. Officer kai!
Kakana, ina son ka gaya min gaskiya akan waccan yarinyar. Abubuwan nan fa ni suna damuna. Damuwa kala-kala a raina. Abin yana min yawa, ga damuwar Amina ta zo ta haɗa min wani ɓacin rai, ga wancan abubuwan da yake faruwa. Don Allah ka gaya min gaskiya, kar ka ɓoye min komai, ka ji?
Hajiya.
Na'am.
Magana ta gaskiya, Hajiya. Abin da ake zargi ba haka yake ba. Na sani. Ita wadda ake danganta da ita ɗin tana da matsala irin tata. Kamar yadda kowane ɗan adam yake da tasa irin matsalar. Kuma ba hakan yana nufin cewa ba za a iya daidaituwa a zauna tare da ita ba. Ko ba komai, aƙalla ina samun farin ciki a alaƙata da ita. Saɓanin wadda na ajiye a gidana nake ji cewa ita ce wadda za ta taimake ni in na dawo gidana na ji ni a gida nake, to amma ya kai ya kawo a gidana ji na nake kamar ina daji ina tare da dabbobi. Wannan dalilin shine yasa ko da yaushe nake mu'amalantar ita waccan ɗin, amma ba a irin mu'amala mummuna da mutane suke zargi ba da har ita matata take jifa na da ita.
Abin da nake so da kai, ban maka alkawari 100% zan yarda ka aure ta ba. Har sai ka kawo min ita cikin gidan nan, ka kawo ta na ganta, na ga irin tarbiyyarta. Idan halayenta wanda ya kamata ka zauna da ita ne, to zan baka goyon baya ka aure ta domin samun mafitarka.
Gaskiya Hajiya, ina neman goyon bayan ki, na ji a raina zan iya auren ta gaskiya. Na san dai ba zan yi kai tsaye ba. Ina so zan kawo ta ki ganta don ki sa mana albarka.
Haka ne.
Amma in Allah ya yarda komai ba wani matsala ba ne da ita dai da ake tunani. Insha Allah mafi munin abin dai da ake gudu gaskiya ba ta da shi.
Ai tunda kai kalmar aure na ji daɗi, ni na baka goyon baya 100% ka aure ta. Domin dalilin auren nata za ka samu wani sauƙi akan waccan masifaffiyar mata azaba da take gallaza maka. Allah sa wannan yarinya ta zama shine sanadin samun farin cikinka a rayuwa. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ka sa ta zo ita kuma ita za ta baka farin ciki a cikin rayuwarka.
Amin ya rabba. Amin.
Roƙon da nake kenan.
Allah ya yarda da haka.
Amin. Ci abincin kai ya huce.
Assalamu alaikum. Waye? Eh, ni ne. Na ina kenan? Ok, na gane. Ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Waye kuma yake kiran ka? Kaga kakana, zauna ka ci abincin nan.
Hajiya, in na dawo na ci.
Lafiya?
Lafiya.
A'a, ina kwa lafiya kana cin abincin aje ka tashi.
Kakana, dan Annabi ka ci abincin nan ka
Sallallahu alaihi wasallam, zan ci in Allah ya yarda, na ma ƙoshin aiki, zan dawo.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Zan dawo. Bari zan dawo.
To Allah ka sa alkhairi. A'a, wannan wani irin kira ne na gaggawa? Yaro yana cin abinci bai ƙoshi ba kawai an katse masa abinci. Ubangiji Allah sa alkhairi, Allah sa ba sharrin kuma matar tasa ce ta ƙulla masa wani sharrin ba. Kai, Allah mun gode ma.
A gaskiya bai ci ba zan ɗauke ki ba. Ban ji daɗin wannan al'amari. Ta yaya za a yi a matsayin ki na mace? Allah ya karama ki da mutunci da komai. A ce har yanzu kina irin wannan abin. Ki zo ku riƙa wata rigima akan abin da bai taka ya karya ba. A ɗauke ki a kai ki cikin ƙarti a je ki a sayar. Haba, ai ba mutunci.
Haba Alhaji, ba fa ƙarti ba ne, abokanai na ne. Wannan harkan kuma mun riga mun saba wannan harkan hada-hada cikin su kuma ai an jima ana haka. Alhaji, baka da matsala fa. Lafiya lau ne.
Bari in gaya miki, mutunci ya komai. Wannan bai dace ba. Idan a da kina da matsala ta kuɗi ko ta wani abu, yanzu gashi Allah ya haɗa ki da ni, in kina da ɗan wani abu da ke da buƙata ki gaya min mana. Amma sai kin zubar da mutuncin ki, ni ma kin zubar min da nawa. Haka kurin ina zaman zamana. Na katse abin da nake, na zo na same ki a police station. Ni kaina ai kin ci mutunci na. A ce kawai an gani gani na zo an gani a police station. Ni ba wani abu bai taɓa da wani mun je ga 'yan sanda ba. Amma sai gani na zo belin ki. Ji ba a yanda kike ba. Aka tafi da ki har gurin abun nan, gaskiya ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Da Allah ki bari.
Kai, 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 kai Alhaji. Alhaji. Yanzu saboda ka je ka ɗauki ƴan canjika kayo beli na kake ta min wa'azi, Alhaji. Shi ne kake ta min wa'azi, Alhaji. Sai wa'azi kake ta min tun ɗazu, haba Alhaji. Ni ba na son faɗa, Alhaji. Ni ba a min faɗa. Ban son faɗa, ba na shiri da faɗa. Yana ƙona min rai, yana karya min zuciya, yana sosa min rayuwa. A dai ba a mun faɗa fa ni. Ba a mun faɗa, Alhaji, ba a mun faɗa, ba na so.
Yanzu abin da na yi wa Alhajin nan ban kyauta ba ko? Nake jin zuciyata sai rawa take yi ne wai. To amma Alhaji ne ya ta faɗa, na ce masa ban son faɗa. Eh, ya ta faɗa, ya ta faɗa. Gashi ya sa zuciyata ni da bana ladama ya sa zuciyata sai wani ɗar take min, sai wani iri take min babu daɗi tsakani ga Allah. Gaskiya ban kyauta ba. Abin da na yi wa Alhaji gaskiya ban kyauta ba. Gashi na sa ya tafi a fusace gaba ɗaya ransa a ɓace. Kai, ko ya zan yanzu?
Assalamu alaikum. Eh, to ba damuwa. Zan yi ƙoƙarin haka. To insha Allah.
Aliyu, yanzu akan ƴar iskan yarinyar nan za ka sake ni? Ka saki matarka ta sunna? Mai tarbiya, mai asali?
Wannan shi ne tarbiyyar da kika gada? Ita ce tarbiyyar da aka koyar da ke?
Aliyu, ka ce ba ni da tarbiya mana. A hakan ka je ka auro na yi. Me ka gani a jikin yarinyar nan? Yar balaja'u mai yawon titi wanda take rayuwa a cikin kango.
Ko me na gani? Ni na gan shi kuma ni zai yi amfani. Sannan ki gane, shi aure ana yin sa ne domin a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Waɗannan abubuwan da na zayyana dukansu ba na samu a gurinki. Da haka ki bar ni na je na rayu irin yadda zan iya samun kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwar zamantakewa ta.
Ba zan yi mamaki ba, Aliyu. Dole ka fi son irinsu. Tunda halayyar ku ɗaya. Ku dinga yawo a titi kwararo kwararo.
Shikenan, bari in dawo.
Oke, kama mai da ni ma 'yar iska kenan. Ba inda za ni, zama daram a cikin gidan nan. Ban ga 'yar iska ta shigo min cikin gida ba. Kar ka ga ka sake ni, Aliyu, wallahi ban saku ba. Zama daram, na riga na zama maka ciwon ido, ba yanda za ka yi da ni. Yarinya ce kuma ta shigo cikin gidan nan ba. Hello, Umma. To lafiya ba lafiya ba, Umma. Umma, ina ta ƙoƙarin gyara tsakanina da mijina don in ga mun fahimci juna. Umma, na yi iya ƙoƙarina. Ƙarshe Umma ya ɓata duk wata alaƙa, ya ruguza ta. Umma, ya sake ni. Umma, ba laifina ba ne. Wallahi ina zaman haƙuri da wannan bawan Allah. Umma, ni da nake zaune da shi, ni na san halin da nake fuskanta a wajensa. Wallahi Umma, ina da haƙuri. To Umma, amma ni ban san ta yaya zan ɓullo da wannan al'amarin ba. To shikenan Umma, insha Allahu zan ƙoƙarta hakan, zan iya ƙoƙarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kaico.
Aliyu. Aliyu, ban gane me kake nufi ba.
Ke ce ban gane me ke nufi ba.
Kallon maza kan muka shigo ciki. Idan ba a yi ba ka ce ba a yi ba. An yi maka amma ban burge ka ba. Saboda an ce min na gyara, na gyara kuma sannan ni ce yar iska?
Ni na san da walakin gora gora miya. Ai mai hali ba fasa halinsa. Gashi nan da bakin ki kika ambata cewar cewa aka yi ki riga ki makara. Ai aikin gama ya riga ya gama. Tun daga abin da aka yi lokacin da ake da buƙatar ki gyara ki gyara ba sai yanzu. Sannan a bayananki sun tabbatar da cewa saka ki aka yi ba naki tunanin bari. To saboda haka idan sun gaya miki kin yau bu san cewa gobe za ki wargaje har da ba. Su za su zo mu ci gaba da rayuwa tare da su.
Oke, aikin gama ya gama. Me kake nufi kenan? Ka biya wancan yar iskar! Kun je kuna yawon titi kwararo kwararo. Ba ku lungu ba ku sako kuna yawon zubar da mutunci. Wallahi Aliyu ka ji kunya.
Ni kin ga dama ina so in gaya miki ko za mu ci gaba da rayuwa tare da ke ko ba ma tare da ke, ki gane duk abin da ke tsakanina da ni da ke mu ta shafa. Ki daina saka uwata kina bata mata rai.
Yanda ran uwata ya ɓaci, kai ma.
To yanzu na gano kenan duk abin da ke faruwa kina sani.
Ƙwarai.
Ki daina aibata ta. Ki daina aibata yarinyar nan, ina gaya miki. Ba ruwanki da ita. Abin da yake faɗa sunansa ƙazafi. In kika bulala za tsutsula miki akan abin da kike yi. Tunda baki gani ba, kike mata sharri ma kike min sharri. Shikenan, kowa ya mutunta uwarsa.
Kowa ya mutunta. Yawwa, ƙarshen mutunta ko shine tunda har aka ɗau aure aka baka. Ai ya gama mutunta ka.
Take da farko.
Wallahi da na sani ma da ban fara wannan abun ba. Tunda kai ba a maka gwaninta. To ai aikin gama ya gama, ai ba zan masa girki a cikin gidan nan ba ma. An daina girki a cikin gidan. An daina. Ba zan sake ɗaura komai ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Nafisa, kin san duk duniya ba ni da ƙawa kamar ki. Sannan ba ni da wacce za ta share min hawayena.
Me kuma ya faru yanzu?
Nafisa, wata alfarma nake so ki min. So nake ki auri mijina Aliyu.
Ba zai yiwu ba. Ba zan iya aurensa ba.
Ki yi haƙuri. Dama tun farko fa kina son shi. Kin ga sai ki zo ki aure shi, kin ga sai mu zama mu lafiya lau. Da ya je ya auro min waccan ƴar kwalta, ƴar balaja'u, ban san wace ce ita ba. Ke kwa duk rintsi na san halinki, tsakanina da ke akwai amana, akwai shaƙuwa, akwai abota mai ƙarfi.
Gaskiya ina tsoro, ba zai yiwu ba. Tsoro nake yi, kin ga a baya ma da kika bani kwangila, kin ga yadda abubuwa ya zo ya kasance tsakanina da ke. To bana son wannan tashin hankalin ya dawo. Suwaiba, ni ina ganin da za ki haƙuri ki gyara alaƙan aurenki, ki kyautata masa, ki masa biyayya, sai in ga ma zai iya janye wannan maganan auren. Tunda wannan yarinyar bata fi ki da komai ba. Amma kin ƙi ɗaukan shawara. Magana ake kullum akan maganan zargi har kika zo yanzu lamari yana son ya tabbata. Ki haƙuri mana, um?
Assalamu alaikum. Nafisa ma.
Ya kamata in kira ɗayan layin shi tunda ina da ɗayan layinsa.
Assalamu alaikum.
Alhaji Aliyu, an yini lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau, alhamdulillah, ya kake? Dan Allah magana nake son mu yi da kai.
A tsammani na ko ƙawarki ce ta sa kika bugo min yanzun ma.
Don Allah ka yi haƙuri ka saurare ni mu yi magana. Ɗan ban minti 5 don Allah.
A kuskure fa kun riga kun yi shi. Ki yi haƙuri. Zuciyata yanzu ta riga ta yi nisa. Ba ta tare da 'yar uwarki gaskiya.
Insha Allahu zan maka bayani da yadda za ka fahimta. Akan magana akan batun Suwaiba, in Allah ya yarda ina mai tabbatar maka in ka bani haɗin kai, Suwaiba za ta canza halinta.
Ta yi haƙuri kawai. Da Allah ku daina ma kira na akan wani issue. Aikin gama ya riga ya gama. Ta yi haƙuri.
Dan Allah dai ni ka yi haƙuri ka saurare ni mu yi magana don Allah. Insha Allahu ma za ta canza.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi. Kai. Suwaiba ta ɓata komai wallahi. Ba na son ganin ta a cikin wannan damuwa. Ai mutum sai shegen kishi, ni tunda nake wallahi ban taɓa ganin irin mace irin wannan kishi kishi.
Na shiga mai zance da Hajiya ne.
Abinci kike dafawa ne?
Wallahi kin ga yunwa nake ji, amma gabaki ɗaya ban san ma me zan dafa in ci ba.
Ba dole ba. Kin ga Suwaiba, na je na yi magana da shi. Amma gabaki ɗaya ya ƙi bani haɗin kai. Ya ƙi fahimta na.
Kwata-kwata ya ƙi amincewa?
Ban ce ba ni dai. Ni babban fata na da burina in ga na daidaita tsakaninku. Wala Allah in aka yi nasara ya fasa miki kishiyan nan.
Yanzu wannan 'yar iskan yarinyar ce ta ɗauke mishi hankali.
Ban ce ba ni dai. Ni babban fata na da burina in ga na daidaita tsakaninku. Wala Allah in aka yi nasara ya fasa miki kishiyan nan.
Na so ke ya aura saboda na san wace ce ke. Na san halinki. Ita ko ban san wace ce ita ba. Ban san ma me Aliyu ya gani a jikin wannan yarinyar ba. Haba Nafisa, me Aliyu ya gani a jikinta?
Haba, a yi mutum sai shegen tsinannen kishi, ke ba za ki wa mijinki biyayya ba? Idan kika gyara tsakaninku sai ki ji daɗin zaman.
Shikenan kawai don mutum yana aure, a ce mutum yayi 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 kai sai kai ba za a maka ba?
Wallahi kin ban dariya. Kin yi wani magana sai ka ce irin jahilan zamanin da. Sai ka ce ba mu yi islamiyyar Malam Hamza ba. Haba don Allah. Ai aure faɗin Allah da manzon Allah ne, dole ke za ki yi biyayyan nan. Saboda lada kike nema. Allah ne da manzon Allah suka
Sallallahu alaihi wasallam.
Bestie, ina so ki fahimci abin nan da nake gaya miki daga zuciyata yake. Kuma ina so in tabbatar miki da cewa alal haƙiƙa ɗan tarayyata da ke na waɗannan lokutan ya tabbatar min da cewa dukkanin waɗannan kai kawo da nake yi soyayya ce ta sani haka.
Ko me za ka furta min? Ka furta min zuciyata za ta ɗauka. Amma kar ka furta min kalmar soyayya. Saboda kai ka sani kana da yaƙinin cewa ba mu cancanta da juna ba. Ta yaya mutum mai kyakkyawan aƙida irin naka zai mu'amala da macen da take sata? Ta yaya za ka yi mu'amala da ni kuma kake tunanin za ka iya auren wacce ba ta da ɗabi'a mai kyau?
Ki daina cewa haka. Babu maganar wai ni ban dace da ke ba ko wani abu makamantan wannan. Ko kaɗan. Ni yanzu ba ɓarauniya ta nake so ba. Ina son wadda take ƙoƙarin faranta min rai ce, wadda kuma take damuwa da damuwata. In tambaye ki bestie, da a ce a farkon rayuwarki kin samu namiji iri na ya aure ki, za ki samu kanki a wannan halin da kike ciki yanzu? Amsar ki ita ce a'a. To na tabbatar da cewa ƙaddarar ki ce ta zo a haka, kuma in Allah ya yarda yanzu lokaci yayi da za ki wuce wannan ƙaddarar. Tabbas na ji cewa ina son ki, kuma ina son mu ci gaba da rayuwa tare da ke a ƙarƙashin inuwar aure. Dukkanin abin da ya faru da ke ƙaddara ce ta zo a haka, kuma na san ke ma ba a san ranki kike yin hakan ba. Duba da tarihin rayuwarki. To ki ƙaddara yanzu lokaci ne yayi da Allah zai kawo miki ƙarshen wannan matsalar. Ki ƙaddara haka a rayuwarki cewa lokaci ne yayi. Domin duk halin da yake ciki biki bar yin sallah ba. Kuma matuƙar ɗan adam yana yin sallah akan lokaci, to Allah ba zai bari ya mutu yana aikata wani mummunan laifi ba. Kuma zamana da ke na lura da haka. Na fata Allah subhanahu wataala ya gafarta miki dukkanin zunubanki, dan Allah mai yafe zunubai ne dukkan su baki ɗaya. Illa iyaka abin da kika zalunci wani, wanda wannan shi ma muna da yaƙini insha Allah kafin Allah ya ɗauki ranki za mu iyakacin ƙoƙari mu ga cewa su wa da wa da wa kika zalunta a biya su haƙƙinsu. Amma ki shirya, ni a shirye nake zan aure ki insha Allah. Na fata Allah ya sa ya zama to ni ne sanadin shiyar ki ki dawo kan hanya, ki dawo ki ma ki zama kamar kowace mace, dan ba su fi ki da komai ba. Allah bai rage ki ba ta siffa ko ta ɗabi'a kyakkyawa. Halayen ki kyawawa ne. A ci waccan ƙaddara ta same ki a rayuwa, kuma ita ma insha Allah an gama ta daga yau. Kuma ina so ki tambayi zuciyarki, na tabbata yanda nake son ki haka kike so na, amma kawai kina haƙurƙurtar da ranki ne saboda kina jin cewa ba za ki samu ba. Shi yasa na baki wannan damar ni da kaina na tabbatar miki da haƙiƙancin auren da nake miki, kuma na san za ki karɓa. Haka ki shirya insha Allah yanzu babu dama, lokaci ya riga ya ƙure. Amma gobe insha Allah zan kai ki gurin mahaifiyata. Zan tabbatar mata da cewa ke ce wadda nake so zan aura, kuma na san insha Allah za ta karɓe ki, kuma komai zai wuce. Ni zan koma sai Allah ya kai mu. Na gode, Allah ya miki albarka. Assalamu alaikum.
A to alhamdulillah, ai gaskiya kai dai kam za mu iya ce maka kai ne gwarzon shekara. Saboda gaskiya wannan abin da kai tamkar jihadi ne. Saboda wannan abin da kai ko a addinin musulunci ma abu kai mai kyau wanda ake alfahari da shi. A ce ka tsamo mace daga cikin irin wannan halin da mutane suke ƙyama, suke ƙyamatar ta, kai kuma ka janyo ta jikinka. A wannan abu ne mai matuƙar kyau gaskiya.
Gaskiya ne. Wato Alhaji Kabiru, da yawan mutane idan suka kalli mace tana yin wani abu na ba daidai ba, ba sa mata uzuri.
Haka ne.
Ba a matsawa kusa da su a ji wani dalili ne yasa su ma suka samu kansu a cikin wannan yanayi.
Haka ne.
Kuskure ne. Babu wanda zai so a ce ya zo a lalatacce.
Gaskiya.
Kuma baka da zaɓi gurin ka zama mutumin kirki ko mutumin banza face abin da yake a rubuce. Kai dai illa iyaka kawai ka yi ƙoƙari ka sabo da kyawawan ɗabi'u domin a samu kyakkyawan ƙarshe. Da na matsa kusa da yarinyar nan na gane cewar yarinya ce mai hankali mai addini, kawai ƙaddarar rayuwa ce ta same ta haka. Da ta samu mutane a baya wanda za su duba maraicinta su taimake ta, da bata samu kanta a irin Wannan yanayin ba take ta gararan ba a gari. Kuma ko ba komai ni ina samun nishaɗi a tattare da ita, ina ji a raina cewa wani abu ne da idan na yi shi zai taimake ni, ni ma Allah zai duba cikin lamurana. In na taimake ta na tsamo ta ta dawo ta sami 'yanci. Kyakkyawa ce, tana da abubuwa da yawa da za a iya mora a tattare da ita. Amma ya zamto tana rayuwar da ita kanta ba za ta iya mora wa kanta kuma ba, balantana al'umma su amfane ta. To in Allah ya yarda ina da kyakkyawan zaton cewa kusan in dai al'amarin ya tabbata ta shirya tuba. In dai har mutum yana ba daidai ba ya shirya tuba, kai waye kai Allah ya sa ya yafe masa, kuma kai kana matsayin mutum za ka kasa yafe wa ɗan adam abin da ya yi? Ai ba zai yi ba a ce idan mutum ya wani yana wani abu na ba daidai ba kuma ya ɗora rayuwarsa kenan a haka, a ce wai ba zai shiryu ba. To ni kawai wannan shine hujjar dogaro na gaskiya da yasa nake son na aure ta.
Gaskiya ne. To duk mutane suna gane irin waɗannan abubuwan.
Allah sarki. Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
So abu da yayi kyau matuƙa da gaske.
Ni yanzu kawai abu ɗaya ne damuwa ta, zan kai ta gurin Hajiya. Yau nake so zan kai ta insha Allah. To fata na dai Allah ya sa ta karɓe ta.
Okay. Amin.
Dan ta ɗan kafa min ƴan sharuɗɗa. Sannan ina so da Allah maƙotan nan naka a ɗan duba min kaya da zan bata ta saka, tunda ka san kayayyakin ta ba za a iya tafiya da ita wani guri ba.
Na tunda dai gaskiya ne.
Yawwa, to nake so a samu.
Gaskiya ne. Wannan ba damuwa insha Allahu. Ba damuwa, ba damuwa.
To zan zo da ita.
Akwai maƙota na ɗin nan da suke harkar kayan mata.
To. To.
Kawai in dai ka zo da ita za ta samu.
To.
Duk size ɗinta duk za a samu duka insha Allahu.
To. To bari kawai na je na tura ita, in ta gama zaɓen a nan sai mu wuce.
To ba damuwa.
Eh, Allah ya dacar da mu.
To hakan yayi. Amin ya rabbal alamin.
To ina godiya, bari mu je mu to bari mu zo shi to.
To ba matsala. Allah ya sa albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah.
Kai masha Allah. Gaskiya dai wannan abu yayi kyau matuƙa da gaske. Allah ya sa a dace.
Gaskiya Nafisa, na kasa tursasa zuciyata a kansa. Ba zan iya zama da shi ba. Haƙurina ya ƙare. Zan iya zaman kishi da kowace yarinya, amma ba zan iya zaman kishiya da wannan 'yar dabar ba.
Ai kuwa ba zai yi ba. Kin yi ma haƙurin da ya fi wannan a baya? Abin da ya rage ba shi yawa. Don haka ki zauna a gidanki ki wa mijinki biyayya.
Nafisa, ba zan iya haƙuri ba. Na gaji. Kawai jira nake ya dawo cikin gidan nan. Ya sallama ya bar takarda ta tafi gidanmu. Ko kuma in ce idan ya dawo masa kallo ta ƙarshe. Dan ba zan iya zaman kishiya da wannan 'yar kwalta ɗin ba.
Ni shawaran da zan baki, ki haƙuri ki daure ki zauna da mijinki.
Na yarda da shawararki Nafisa. Zan zauna a gidan mijina, amma da sharaɗi guda ɗaya. In har za ki dawo ki auri mijina, ya fasa auren wancan 'yar daba.
Ai kuwa ya zama dole ki haƙura in dai yanda kike cewa kina so na da gaske, to ya zama dole ki bi abin da zan gaya miki. Ki zauna a gidan mijinki, ba zan daina gaya miki wannan ba.
Ni ma har in kina so na ki aminta ki aure shi.
Ba zai yiwu ba.
Hajiya ita ce wadda na gaya miki, shi sa na ce ta zo ki ganta kuma in tabbatar miki da abin da nake gaya miki. Kuma ina da yaƙini insha Allahu idan Allah ya tabbatar da al'amarin nan zan samu lada guda biyu. Da farko dai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani ladan aurenta, sannan kuma in samu ladan kyautata mata, in ciro ta daga abin da take yi wanda a baya har ya sa ake zarginta da yin wani abu wanda yake na ba daidai ba. Insha Allahu kuma ina da yaƙinin cewa za ki bani goyon baya da haɗin kai gurin tabbatar wannan al'amari. Saboda ko ba komai ina ji a raina insha Allahu tarayya ta da ita zai bani farin ciki a cikin rayuwata.
Ɗago fuskar ki in ganki. Mutum ya ta tsayuwa neman abin hawa ya gagara. Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ɓarawo, ku taimake ni, ya ƙwace min jaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Amma na yaro baka da imani.
Kai besti, ya haka ne? Lallaba ni.
Da Allah dakata mana, haba da Allah. Haba bobo, wannan wani irin harkan banza ne, wannan wani irin yawa ne, wannan wani irin cin kai ne. Kai da ka sani na sani cewa ba ma ɗauka kawai iyaye jaka, wannan tsoho yanzu ka ɗauki jakarta, me za ka ɗauka a cikinsa? Haba dan girman Allah.
Besti, ya kike ya gani ne?
Kai ka san a harka ta fa gaba ɗaya ina mutunta manya fa. Kai ka sani na sani.
To manya manya na ne?
Da Allah malam ware, wannan ba harka ka ɗauko ba, wannan yawa ka da Allah da Allah da Allah da Allah ya da Allah da Allah da Allah.
Ki bani Karfa me haka da ke?
Assalamu alaikum Hajiya, ga jakakki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya albarka. Jakata ce yanzu yaro ya ƙwace min, ina neman ɗan sahu zan hau.
Allah sarki, ba komai wallahi.
Allah miki albarka.
Amin,
Allah sa ki gama da duniya lafiya. Allah tsare ki ya kare ki. Allah baki abin da kike nema. Na gode, kin ji? Kai kaga yar arziki?
Hajiya, dan Allah da Annabi ki daina bin wannan hanyar.
To.
Wannan hanyar ba shi da daɗi.
To.
Kada wata rana a zo a cutar da ke kuma kin ga babu wani a kusa wanda zai taimaka.
Haka ne, kuma yanzu ba dan Allah ka mike ba, ai ya riga da ya gama da ni. Wallahi asibiti nake zuwa, to ɗana ne ma ike kai ni. Wai yau sai nace in bashi ya huta, sai na tafi ashe tsautsayin zai cizge min jaka.
Allah
Allah ya auna arziki. Wayo Allah, Allah sa dai bai ɗauki wani abun ba ko?
Ba komai, komai naki lafiya lau
To na gano wayoyina da kuɗi na.
Eh, komai naki lafiya, ina da tabbacin lafiya lau.
Allah miki albarka, kin ji? Allah sa ki gama lafiya.
To na barki lafiya, huta gajiya.
Allah faranta miki. Kai, da ana samun yara irin wannan ai da ba a yi kuka ba. Yaro kan tarere da shi ba zuciya, ba zuciya, kawai ka zo ka tsofe tsofe da ni ka ƙwace min jaka. Allah haɗa ni da ta annabi. To, yanzu wannan yarinyar, yarinyar arziki, mai kyakkyawar zuciya, mai tausayi, ake danganta ta da waccan mummunar kalmar da duk wani mutumin arziki ba zai so a kira shi da wannan sunan ba. Ke ko me ya ja hankalinki har kika faɗa waccan rayuwar ake miki wannan kira na wannan rashin mutunci? Saboda Allah da Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hajiya, da Allah afuwa, mun ta ina zuwa, akwai dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ikon Allah, yarinya ce yarinyar arziki, 'yar manyan mutane.
Assalamu alaikum. Misti, me yasa ki kuka?
Haba Alhaji Aliyu, kar ka manta na gaya maka kuma ka san da wannan maganar. Duk wani abin da zai tuna mun baya kai ka san ba na so, zai ɗaga min hankali.
Haka ne, ki haƙuri. Kin ga ita mahaifiyata bata san da wannan maganar ba. Don Allah ki bari wannan magana, dan Allah ki kakki kukan nan, dan Allah ki bari. Ita bata sani ba. Ni na fi kowa sanin halin da kika samu kanki a ciki. Kuma na tabbatar miki da cewa dukkanin abin da ya riga ya wuce, na san ya wuce. Na sani kin gaya min cewar idan har za ki riƙa tuna abubuwan da suka faru da ke a baya, za ki shiga damuwa. Kin rigaya kin sanar da ni komai, na san haka. Maraici kuma ba kowane maraya ba ne yake da gata irin naki. Marainiya ce ke, ni na san haka. Wannan dalilin ya sa na yarda cewa za mu ci gaba da rayuwa tare da ke. In Allah da daga yanzu kin tashi daga wannan yanayi na maraici ɗin. Ko me kika yi a baya ya riga ya wuce tsakaninki da Allah ki ne. Kin riga kin tuba, Allah ya yafe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa dukkanin cikakken musulmi da ya yarda cewar ya yi laifi, ya saɓa wa Allah, ya buɗe bakinsa zai tubar wa Allah game da kuskuren da ya yi masa tsakaninsa shi da shi, kafin ya furta tuban Allah ma ya riga ya yafe masa. Kuma a baka ladan tuba. To me kike nufi kuma? Me kike jira? Kin tuba, Allah ya yafe miki. Ga miji zai aure ki. To Allah kar ki dinga saka wannan abin a ranki, kuma ya riga ya wuce. Ki bar maganan nan. Zan mata bayani za ta fahimce ni. Na san menene dalilin da yasa kike jin ciwo. Ki gode wa Allah, yanzu kina cikin ni'ima. Kin ji? Ba na so ki samu kanki a damuwa. Ki manta da Allah, kuma ya riga ya wuce. Kin ji? Sorry. Ki bar maganan nan da Allah.
Mu shiga cikin waje ku gaisa. Mu shiga ku ƙarasa gaisa da ita. Ba wani abu, zan mata bayani za ta fahimce ni. Kin ji? Mu je, mu je, mu je, mu je.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Me ke faruwa? Ina za ki je?
Tafiya gidanmu zan yi.
Ba zan hana ki tafiya gidanku ba, amma na so a ce kin tsaya na gabatar da ke a gaban ita wadda nake shirin zan aura.
Ba na buƙata, ba sai ka gabatar da ni a wajenta ba. Ba dai ka kawo ta ba? Za ka aure ta? Ba matsala. Allah ba ku zaman lafiya. Ka ga tafiya ta.
Ba kowai. Wancan shine ɗakin da za ki zauna a cikinsa. Bari in buɗe shi mu je ki gani. Bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu dai nan. Yawa, barka dai.
Yawa.
A nan ne ko?
Nan ne ƙwarai kuwa.
Da Bobo ne wanda muke waya.
Ah. Bobo, Bobo.
Ya aikin?
Bobo, kalle ka dai kamar mutumin arziki, kamar a baka limanci.
Ai na kirkin ne oga. Ai an zo da makami. Ai shi yasa ma na zo a haka saboda ban san ya ake ciki ba ne. Allah sa dai lafiya.
Ah, Hamsatu ce dama ta ba da namban ka. Ta ce a kirawo ka.
Hamsatu kuma wace ce Hamsatu, oga?
Inda aka ba da namba kuma aka same ka, ai kai ka san kai ne. Hamsatu a Besti. Ta ce da Besti kuka santa.
Ok, wai Besti dai tamu?
Eh.
A na a Besti ai yar gidanmu ce. Lafiya dai ko wata gararumar ta yi?
Ko ɗaya. A Besti dai abu na farko Allah ya shirye ta.
Ita Bestin?
Domin yanzu haka maganar da nake gaya ma abokina za ta aura. A wannan dalili ya sa ta ba da lambar wayan ku, ta ce a kirawo ku, ta sa mijinta ya tura muku ₦100,000 a ba ku kyauta.
100,000, oga?
Eh.
Shagiya Besti, ‘yar amana. A a a a. Eh, ya akwai ɗarin a kusa?
Akwai ta mana, me kake ce na maka na zuba, kwantar da hankalinka. Ta ce a baku wannan ɗarin ku ɗan rage, sannan kuma da Allah a nemi shawarar ku a kuma ja hankalinku. Da ita Allah ya shirye ta, kuma a matsayinta na babu waɗanda ta yi rayuwa da su tun farkon rayuwa ta saba da su kamar ku, ita ma za ta so wannan shiryar da Allah ya yi mata a ce kuma Allah ya shirye ku. Don haka ta ce a baku wannan ₦100,000, kuma sannan a bi hanyar da za a bi dan Allah a samar muku da sana'a yi, kuma ya zamanto cewa kun dogara da kanku a matsayinku na 'ya'ya iyaye, wataran ku ma za ku zama iyayen wasu. Za mu iya ɗaukan ka aiki, za ka fara tun daga aike, yanka, kallon yadda ake yanka da sauran abubuwa, mataki-mataki na yadda muke koyar da ɗinki za mu koya maka. Muna sai da sababbin kayayyaki ga su nan ɗinkakku ready-made, kamfani ne. Daga nan ba inda kayanmu ba sa shiga. Duk wata ƙasa da ka sani muna iya tura kaya, ana iya turo mana da kuɗi mu tura kaya, kaga kamfaninmu na UMA. So don haka za mu iya ainihin ɗaukar ka aiki, mu koyar da kai wannan sana'a, kai ma ya zamanto cewar ka dogara da kanka.
Ai oga, ni in yanzu ma za a fara a shirye nake. Ai dama rashin aikin ne yasa muke jagaliyanci. In dai da aiki ai lafiya lau.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Mu za mu ɗauke ka aiki kuma shi ma me sunan?
Kibo, Kibo.
Kibo ko? To shi ma za mu ɗauke shi aiki.
To shikenan.
Duk ku zo mu zauna da ku a nan gurin a ci gaba da rayuwa mai kyau.
Ai oga, tun da abin haka ne zuwa zan yanzu mu taho da Kibo.
Eh.
Ai ba a bori da sanyin jiki.
To ɗarin cash kuke so a baku ko a tukara da Opay ne ko wani abu a tura maka?
A sai a sa mun ɗin, in kuma da cash ɗin ma a murza min ita, ai duk daidai ne.
Eh, to shikenan. Ah, yanzu bari in saka ma ɗarin.
Yawwa to.
Kaga sai ka je masa da bayani mai daɗi ko?
Zan je mai Da tashi 50 ɗin ba.
Eh. Gaskiya ne, ka san ku babaye yaran ku daban ne. Sai ka ji ana wata zobiya, wata zobe, wata waye, wani abu.
Ai zobiya zan watsa masa, ni ma in ja zobiya.
Kai ma ka
Eh, shi ne lissafin.
To, ba ni lamban ko?
Yawwa, 70 00 00 00.
Yawwa. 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 Eh. A'a. Bobo, irin wannan lamba, wannan lamba ko kai ka sa aka yi ma ita ne, Bobo?
Eh mana. Ai ta special ce oga.
Ga sanan sun shigo.
Sun shigo?
Eh.
Allah dai ya biya oga.
Aha.
Ai yau za mu zo a fara aiki. Bari in je in taho da Godiya muke.
To ba damuwa. Ba damuwa, ba damuwa.
Godiya muke.
Yawwa, to na gode, masha Allah.
Assalamu alaikum. Amarsu ta ango. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo. To ba amsa min sallama ba. Kuma gashi an rufe min fuska. Bayan kuma na riga na biya. To tunda sarauniya ce ni bari in buɗe da kaina. Bismillah. Ke? Ya haka? Ina amarya take?
Gata?
Wai me haka ne?
Kwantar da hankalinka. Tun dai ka ga na zo, ina so ki tabbatar da cewa ba tashin hankali ya kawo ni cikin gidanku ba. Na zo ne akan na baki shawara. Ki yi haƙuri, ki sa wa zuciyanki ruwan sanyi, ki koma ɗakin mijinki. Wallahi mijinki mutumin arziki ne. Wallahi har yanzu baki san wa kika aura ba. Da kin san halin wannan bawan Allah, wallahi ba za ki yi gangancin barin shi ko da ko na saƙon ɗaya ba ne.
Ina son mijina. Ba wai ba na son sa ba ne. Kawai halayyarsa ce ba zan iya ba.
Allah sarki. Shi yasa na ce miki baki san waye mijinki ba. Mijinki ya min halaccin da ba zan taɓa bari ke ki rasa shi ba. Ya taimaka min a rayuwata. Ya fidda ni a hanya mara kyau. To ta yaya ni ko ba zan saka masa da alkhairi ba? Wallahi mijinki yana son ki fiye da yadda ba kya tunani.
Kina nufin duk alaƙar da yake tsakaninki da shi ba gaskiya ba ne?
Abin da kike zargina da shi ba haka ba ne. Ki bar ni dai. Idan ka ajiye zan ɗauka. Shi ma don na samu abin da na sa wa cikina. Amma mijinki ba mutumin banza ba ne. Wallahi inda yana wani hali mara kyau, ina ɗaya daga cikin matan da za su shaida haka. Ko kuma dalilin mijinki zai ƙara aure, shi yasa za ki bar cikin gidanki. To ke kin yarda ke ki fito ni na zauna kenan? In kika yi haka wa kika yi mawa? Mm? Kenan kin bar min cikin gidanki gaba ɗaya? Har da mijin naki? Har da wani dukkan shirin, duk wani tanadi da kuka yi da wani alƙawari tsakaninki da shi wanda ni ban san da shi ba? Kenan duka kin tattara kin bar min? Ina so ki sani mijinki mutumin kirki ne. Dalilin haka kuwa Allah ba zai haɗa shi da abin da zai zame masa matsala a rayuwa ba. Amma a sanadin mijinki,
Nake cin halak. Ta yaya ba zan saka masa da alkhairi a rayuwata ba? Ke haƙuri. Ya ka ji a ranka?
Allah ya mai raji'un. Iko Allah. Haka aka yi?
Mhm.
Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Amarya, ko kuma in ce dai uwar gida. In Allah ya yarda na yi alƙawarin zan kasance mai muku biyayya. Ba za ku samu tashin hankali a tattare da ni ba. Na tabbata zuwa na in bai kawo kwanciyar hankali ba, ba zai kawo tashin hankali ba. In Allah ya yarda kai kuma zan kasance mai maka biyayya a koda yaushe.
Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Dan Allah ina neman alfarma a wajenka. Dan Allah ina so ka yafe min dukkan laifukan da na maka. Insha Allah ba zan sake maimaita irinsa ba. Dan Allah ka yafe min mijina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin.
Na yi farin ciki sosai da haka. To yanzu kuma ga amare sun zama biyu.
A
Ni kuma ga kaza guda ɗaya.
Kana cikin alheri ai.
A ƙwarai kuwa, to yanzu sai a fara da wannan ko ai Hamzu ta yi mana addu'a. Masha Allah.
Bari mu lalubo.
Ko ne sai in sha. To ta ina zan soma?
To bari in bari ta fara ba.
To shi kenan. To nan gani. To na sa albarka. Ke ma san da. To ai na ci.
Kana cikin alheri.
Dumu dumu kuwa.
Uwar gida sarautar mata.
To ko aje ku ci dan Allah. Ai dan ku na kawo. A ci mana, a ci mana.
To.
A sa mini albarka.
To.
Ni kuka bani na ci?
Uwar gida.
Sai in da
Bismillah mana. To, ni dai baran ta baran.
Ita ce amarya? Ke ba za ki ci ba?
Na ci girma.
Allahu akbar kabira. To masha Allah.
Kuma kazan ba laifi, yayi daɗi.
To a sha ruwa. Alhamdulillah ala zalika. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za ma.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo don shi ne?
Yayi. Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG ya
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.